نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Menene matsayin mai shago da kuma mai jiran shago? Malam, tsarabe-tsaraben aure sun yi yawa, idan baka kai ba a hana ka ya. Wai addini ne ya ce ai haka? Matar da ta tafi yaji gida, hukunce-hukuncen aure na nan a kanta ko sai ta dawo? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, kuma muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
سطع في المدينة.
To, kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, za mu fara sauraron bayanai akan manya-manyan zunubai, wato manyan laifuffuka, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi, inda a yau insha Allah malam zai mana bayani a game da shaidar zur.
Na 16 da Al'imamu Zahabi ya kawo cikin manyan laifuffuka guda 76 da ya kawo a wannan littafi shine shaidar zur. Shaidar zur ta haɗa abubuwa da dama, kuma Alƙur'ani ya hana shaidar zur. Allah Ta'ala ya ce wallazina la yashhaduna zura, waɗanda ba sa yin shaidar zur. Sannan ya ce fajitanibu rijisa minal authani wajitanibu ƙaular zuri. Ku nisanci najasa daga gumaka, su ne gumaka, kuma ku nisanci ƙaular zuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa'azi, ya tabbata a cikin hadisin Abdurrahman bin Abi Bakrata daga babansa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, bana ba ku labari bisa mafi girma daga cikin manyan laifuffuka ba? Muka ce bala ya Rasulallah. Sai ya ce al-ishraku billah uququl walidaini, shirka ga Allah da kuma saɓawa iyaye. Wa kana muttaki'an, da annabi yana kashingide, fajalasa sai ya zauna, wa qala ya ce ala wa qawlu zuri. Sannan ina jan hankalinku cikin manyan laifuffukan akwai ƙaulin zuri, wato ƙaulin zur, wa shahadatu zuri, akwai kuma shaidar zur. Ala wa ƙaulin zuri wa shahadatu zuri. Yace bai gushe ba yukarriruha, yana ta maimaita haka, hatta kunna har muka ce laitahu yaskutu, ina ma zai yi shiru, saboda yadda annabi ya ta maimaita wannan kalma, ku nisanci ƙaulin zuri da shahadatu zuri, ku nisanci ƙaulin zuri da shahadatu zuri, ku nisanci ƙaulin zuri da shahadatu zuri. Wato ƙaulin zuri yana cikin manya-manyan laifuffuka, shine mutum ya ba da shaida ƙarya domin ya kai zuwa ga wata buƙatarsa ta halakar da rai ko karɓar dukiya ko halatta haram ko haramta halal, ko kuma wato shigar da wani harka ta siyasa ko ta addini, mutum ya je ya ƙarya ko ya ƙage ko ya sharri a kafafen yaɗa labarai na jarida ko na rediyo ko na talabijin ko na intanet ko na kafafen sada zumunta irin su Facebook da sauransu. Duk abin da ka rubuta a kan wani abu mummuna don ka gyara shi, ko kai rubutu a kan wani abu kyakkyawa don ka ɓata shi, ko kuma ka ziga wani abu fiye da ƙima, ko ka kushe wani abin da bai cancanci kushewa ba, ko ka ziga abin da bai cancanci ziga ba, ko ka sa mutane ƙyamar abin da bai kamata a ƙyamace shi ba, ko ka sa musu soyayya abin da ya kamata a guje shi, ko ka wanke wani laifi ka ɗaure masa gindi, ko kuma ka yaƙi wani abin da yake tabbatacce a addini, ko ka gurɓata wani abu kyakkyawa, ko ka yi wa wani ƙage don ka ɓata mutuncinsa ko dukiyarsa ta hanyar rubutu ko ta hanyar magana da sauti ko ta hanyar bidiyo, ko ka haɗa hoto da hoto ka cire kan wani ka sa wa wani, ko kuma ka haɗa bidiyo ko ka je ka ɗauko wani yana zina ka cire kansa ka sa kan wani, ko ka je kai wa wani abu ka sa masa cross, ko dai kai wani abu dai da yake akwai ɓatanci ko akwai cin mutunci ko akwai ƙage ko akwai sharri. Duk wannan yana cikin shaidar zuri da ƙaulin zuri wanda Allah zai tambayi mutum ranar alkiyama. Ko ka je ka kama aiki da takardun boge, ko ka ba da kuɗi aka ƙara maka maki a wajen jarrabawa, ko kuma kai amfani da takardun wani ka kama aiki, ko aka baka shaidar da baka cancanta ba, aka baka shaidar mutanen kirki alhalin kai mutanen banza ne kai ka ba da shaidar, ko kuma mutumin kirki aka yi masa mummunar shaida don a ɓata shi. Duk wannan yana cikin ƙaulin zuri da shahadatu zuri wanda Allah Ta'ala zai yi hukunci a kai ranar alkiyama. Da haka mu nisanci ƙaulin zuri, mu nisanci shahadatu zuri don mu zauna lafiya a cikin addininmu ko mu samu kyakkyawan makoma.
Masha Allahu, Malam, Allah ya amsa, amin summa amin. Za mu fara shirin da tambayar da ke cewa, Assalamu alaikum. Akramukallah, tsarabe-tsaraben da ake yi idan an tashi yin aure sun yi yawa. In baka kai ba a hana ka ya. Wai addinin Musulunci ne ya ce ai haka?
To, kamar da mai tambaya ya faɗa cewa lalle aure an sa masa tsaraba mai tarin yawa, wanda waɗannan tsarabe-tsarabe kuma sun jawo jinkirta aure, masu buƙata auren maza sun yi yawa, masu buƙata auren mata sun yi yawa, amma kuma saboda abubuwan da aka sa cewa ba za a yi auren ba sai da su, ya sa wani sai kaga ‘ya'yansa bakwai, biyar, shida, huɗu, biyu sun isa aure, ana ta sa rana ana ɗagawa saboda rashin abin da za a yi musu kayan ɗaki da shi, da kuma rashin kuɗin da za a kashe wajen hidimar biki da aure da shagali da bireɗe. Haka ta ɓangaren maza, wani sai ya kama haya kafin ya samu kuɗin da zai biya kuɗin hayan nan na shekara, sannan sai ya yi lefe, sai ya biya sadaki, sai ya yi ɗinki, sai ya sai wasu kayayyaki wanda aƙalla yana buƙatar kwata miliyan a hannunsa a talauce. Haka uban yarinya yana buƙatar shi ma aƙalla kwata miliyan a hannunsa, wannan a talauce kenan, a tsiyace. To, kafin mutum ya ɓalle kwata miliyan daga ajihunsa domin ya aurar da ‘yarsa, ko ya ɓalle kwata miliyan daga ajihunsa kafin ya aure, yakan ɗauki lokaci mai tsawo tunda talakawa ne suka fi yawa a cikin al'umma. Wannan sai ya sa kaga yara da yawa suna neman miji ba su samu ba, ko kuma shi yana neman ya auren bai samu ba, ko ta samu mai santa ana ta ɗagawa, ana sa rana ana ɗagawa saboda ƙarancin abin da ke hannun iyayen. To, wannan gaskiya ya kamata a ƙara nazari, a kuma zauna da malamai da sarakuna da 'yan siyasa da masu kuɗi da 'yan kasuwa domin a tattauna da iyaye yadda za a kawo sauƙin harkar aure, ko dai a yanke wani abu da ba zai gagari kowa ba sama da ƙasa, ko kuma a yi wa mutane wa'azi ta hanyar jan hankali da faɗakarwa cewa a dinga sassautawa, kuma abin nan da ake cewa zai zama abin magana in ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, to a sassauta abin da Allah ya sauwaƙe ya hore, komai ƙanƙantansa a yi ƙoƙari a yi auren, domin auren ya yi albarka ya zauna lafiya. Ya fi wannan jere da za a je a wa mace a ɗaki, ya fi waɗannan kayayyaki da za a ce dole sai an siye su. A siyi abin da Allah ya sauwaƙe, a bawa Allah ragowar, domin yin auren da albarka ya fi abin da za a ce sai ana da kaza. Waɗanda suke da shi ɗin kuma cikin al'umma ba su kai kashi 10% wanda za su iya yin abin ba. Kusan kaso 90 duk wato 'yan kuti yaumin ne, kuma ga su shina sha'awar auren, sun kai su auren, kuma ga masifu da bala'o'i iri-iri da suke kai komo na zirga-zirgar mata da rashin shiga ta musulunci da kafafen yaɗa labarai ɗin nan da ake amfani da su da wayoyi da ke hannun mata da intanet da Facebook, Twitter da sauransu, ya buɗe mutane ƙofofi da yawa, suna ganin abubuwa, suna jin abubuwa, suna karanta abubuwa da in ba sassauta harka aure aka yi ba, za a iya samun kai a cikin babban matsala. Wanda ya sa ƙasashe da dama suke ta shirya bitoci domin wayar da kan iyaye akan a samu sassauci a cikin harkar aure. Na ga wannan a ƙasar Saudiya, Sudan, Morocco, Misira, malamai suna ta rubuce-rubuce saboda yawan mata da suke kaiwa shekara 50 ba su auren fari ba, da kuma waɗanda wato har ma sun fidda tsammani akan harkar auren saboda tsadarsa da kuma talauci da ƙarancin abin da ke hannun jama'a da yawan masu buƙatar auren, yasa ake ta neman sadakoki da zakka a hannun mutane da kuma gwamnatoci su shigo, kamar yadda aka taɓa yi a nan Kano, gwamnati ta shigo ta taimaka jama'a aka aurar da mata sama da 5,000, aka yi musu kayan ɗaki, masu kuɗi suka shigo aka yi musu lefe, aka yi musu sauran abubuwa, wanda wannan ya sassauta abubuwa da dama. To ya kamata wannan ba sai gwamnati ba, da masu kuɗi da masu mulki da malamai da 'yan kasuwa da duk masu hali, kowa ya samu halin da zai iya taimaka wani ya aurar da 'yarsa ko ya taimaka wani ya aure, domin yawan aure shi yake kashe zina. Idan aure ya karanci ko ya tsada, to sai zina ta yi arha. Idan aure ya arha kuma sai zina ta yi tsada. Saboda kowa ya samu damar yin aure, ba dalilin da zaka je kai zina in dai ba lalatacce ba ne kai. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar sassautawa da kuma taimakawa waɗanda za su aurar da 'ya'yansu ba su da hali.
Akwai wani irin tsarin aure da ake cewa za a shigar za a fitar, kamar ka samu a gida ɗaya wani zai auro kuma daga gidan za a aurar a kai ta wani gidan. Idan aka samu irin wannan yanayin, sun samu domin tsadar auren su yafewa junansu kayayyakin waɗannan tsarabe-tsarabe ɗin, amma dai a ba da kamar su sadaki haka?
To, ba laifi ba ne, abin da aka hana kawai nikahu shigar. Shine mutum ya zo yana son ‘yarka, kana son ‘yarsa, a yi musanye ba tare da an biya sadaki ko an duba soyayya tsakanin kowace tana so ba. In dai akwai soyayya kuma kowace tana so kuma kowace za a bata sadaki, to wannan babu laifi. Amma auren da suke irin na da wanda musulunci ya hana shine mutum ya ga ‘yarka yana so, ka ga ‘yarsa kana so, kawai sai a yi musanye, ya karɓi taka, karɓi tasa. Wannan musulunci ya hana.
Ba a bada komai ba.
Ba a bada komai ba. Wannan an hana. Amma in zai zo ya ce wallahi na ga ‘yarka ina so, ni ma ina ga taka ina so, to je ka zance, ni ma in je zance. Wanda ya sa'a ta so shi sai ai auren. To da ya sa'a ya je shi ma sai ta so shi, shi ma wannan da ya zo wajen ta wannan sai ta so shi. To shikenan sai a yi musu sakwai, to kai nawa zaka ba da sadaki, kai ma nawa zaka bayar? Kowa sai ba da sadaki a bawa yarinyar tunda haƙƙinta ne, sannan kuma a ɗaura aure. To kai ni fa bani da kaya sosai, ni ma wallahi bani da su sosai, to kawo abin da ya sauka, kai ma kawo abin da ya sauka. Kaga an wa juna insafi, an sassauta wa juna. Amma yanzu abin da ke jawowa wasu mata iyaye har bashi suke ci, a ɗauki bashin gado da katifa, a ɗauki bashin kayan kicin, a ɗauki bashin kayan jere, wasu ma har shinkafar da za a dafa 'yan biki sai an ciyo bashinta. Kaga uba bashi ya masa yawa yana neman gudu ya bar gari saboda ya ci bashi wajen auren 'yarsa. Kuma kwanan nan ma wata ta yi tambaya cewa mijinta ya ciyo bashi ya aure ta, kuma yanzu gashi zaman lafiya ya gagara saboda in ya tuno bashin da ke kansa da kuma tsoron masu bashi za su ci mutuncinsa, sai fara yi wa matar kallon banza. Cewa da ita ta ja masa wannan bala'in saboda ita ya ci bashi. To kaga da an bashi yayi abin da Allah ya sauwaƙe masa, da duk ba za a samu kai a cikin wannan hali ba. In fa ka ji ana wayyo Allah, to ba a bi Allah da manzon Allah ba.
Akramakallah, wannan ya ce ni mawaƙi ne, ina so ka taimaka min da bayani akan so da kuma ƙi a musulunci.
To waƙa iri uku ce, akwai inda waƙa take zama halal, akwai inda waƙa take zama haram, akwai inda waƙa take zama makaruhi. Inda waƙa take zama halal shine waƙa da aka yi domin kare addinin musulunci ko domin yaɗa addinin musulunci ko domin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yabo akan ilimi da ƙa'ida. Sannan kuma da waƙoƙi da aka yi na yaɗa ilimi, kamar an yi nahau baiti dubu dubu, Ibn Malik ya yi baiti 1000 akan nahau, sannan kuma Ibn Muti ya riga shi da baiti 1000, Al'imamu Suyuti ya zo ya baiti 1000, haka nan malamai suka dinga baiti dubu dubu dubu, wani ma ya 3000 da sauransu. Wani ya yi baiti 1000 akan usulul fiqhi, wani ya yi baiti 1000 akan mustalahul hadisi kamar Imamu Sakhawi da al'imamu Suyuti, wani ya yi baituka 1000 akan wato ilimin ƙira'at kamar Shatibiya, wani ya yi baiti 1000 akan alfiyatul usul kamar Abdullahi na Gwandu. Gashi nan dai dubu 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 malamai suka dinga, kamar Kafiyatu Shafiya wanda ya baiti sama da dubu kusan huɗu. Ibnu Qayyim yayi, Ibnu Taymiyya yayi waƙa, shi ma yana da waƙe da yayi, akwai Ibnu Qayyim yana da shi, da sauran manyan malamai na musulunci. Zamanin sahabbai ma akwai manya-manyan mawaƙa da madahu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Hassanu bin Sabit, irin su Ka'ab, irin su Abdullahi bin Rawaha, irin su Ka'ab bin Zuhair, da dai waɗanda suka yi waƙoƙi nasu na ƙashin kansu ko kuma don kare addinin musulunci, waɗanda babu guluwi babu wuce gona da iri a ciki. Duk waɗannan karɓaɓɓu ne addinin musulunci kuma ana amfani da su. Inda waƙa take zama haramun, inda aka yi dan zambo ko don cin mutuncin wani ko shagube ko don ɓata addinin musulunci ko kuma faɗar kalmomi na guluwi da wuce gona da iri ko kuma ziga wani fiye da ƙima ko kuma cin mutuncin wani da zambo da ɓatanci da sauran abubuwa waɗanda suka wuce gona da iri wanda ba sa kan shari'ar musulunci, wannan waƙa ta zama haramun. Inda waƙa take zama halal shine waƙoƙi na gwaninta da fasaha da wasa harshe waɗanda ake cikin yare daban-daban domin a ƙayata harshen, a sake wasa shi ta hanyar fito da fasaharsa da hikimomin da ke cikinsa domin yara su haddace harshensu ya faɗa, harshensu ya saki, su iya magana da shi su ƙware, wanda wannan zai iya ba su dama su yi fassara, kuma zai iya ba su dama su yi wa'azi ma, ko kuma su yi magana a gane, ko su yi magana cikin fasaha, ko su san abubuwa na hikima da ke cikin yarensu.
Na'am, akramukallah, menene alaƙar waɗannan nau'o'in waƙoƙi guda uku da kai bayani da kuma haɗa waƙa ɗin da kiɗa?
To kiɗa daban, waƙa daban. Waƙoƙin da ba a sa musu kiɗa. Shi ma kiɗa zaman kansa yake yi, shi kiɗa ƙawar rawa ne, tare suke da rawa.
Da haka waƙoƙin malamai kawai da suka yi babu kiɗa. Shi ma kiɗa wani abu ne kuma da shi ba a yadda a yi shi ba a musulunci sai a guri biyu, lokacin kai amarya da ranar sallah. Ranar sallah wannan tun da rana ce ta farin ciki da jin daɗi, don ka a tsuke komai a ɗauka musulunci ya toshe kowace ƙofa, sai ya buɗe wa yara da mata su yi ɗan kaɗe-kaɗensu da raye-rayensu wanda babu saɓon Allah a ciki ranar sallah, domin a sakan musu mara su san addinin musulunci addini ne mai yalwa, kuma addini ne da baya tsuke komai sai ya kai shi ƙarshe. Amma ragowan waƙoƙi sai dai a yi na fasaha, na ilimi, waɗanda ba haɗa su da kaɗa, domin an sa wa waƙa kiɗa sai ka rasa to me za ka saurara, kiɗan ko waƙar. Ita waƙa so ake ta ƙunshi fasaha, ta ƙunshi wani saƙo da take so ta isar. To in aka riga aka zuba mata kiɗa, to kuma yanzu daɗin kiɗan ma zai mantar da kai ka ji ma me waƙar take so ta isar. Saboda haka sai ka ga kiɗan ake bi, sai a ta maimaita kalma ɗaya, a ta maimaita kalma ɗaya mara fasaha. Sai ka ga kuma a ƙarshe sai a ce wai ai waƙar nan ta yi daɗi. Ta yi daɗi a gidan wa? Tunda ba wani fasaha a ciki, ba wani amfani, ba wani ilimi aka zo da shi sabo wanda ya ƙara wayar da kan mutane ba, face kawai kaɗe-kaɗen da ake ƙara inganta su da ƙara koyar da su, waɗanda ko ba su da wani amfani. Da haka idan mutum zai yi waƙa, abin da ya kamata ya fara yi shine ya san wacce ta halatta, kuma kafin ya rubuta waƙa ɗin ya yi bincike akan abin da yake so ya waƙa a kansa, da kuma amfanin waƙar da kuma abin da za ta jawo. So da haka ita soyayya tana da littafi. Malamai sun ce gaba ɗaya addini an gina shi akan so ne. Malam Ibnu Qayyim a cikin littafinsa Rawdatul Muhibbina ya yi magana akan cewa so da ƙi shine gaba ɗaya rayuwa. Saboda haka ne ma za ka ga Allah yana so, Allah yana ƙi, kuma akwai abin da Allah yake so, akwai abin da Allah baya so. Sannan ana son manzon Allah fiye da kowa a cikin halitta Allah, shine cikar imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayanku ba zai samu cikakken imani ba sai ya fi so na fiye da kansa, fiye da mahaifansa da ‘ya'yansa da duk duniya baki ɗaya. Hakanan kuma akwai so na son abin da Allah yake so. Allah yana son mala'iku da annabawa da mutanen kirki da duk abin da ya tabbata Allah yana son sa kuma ya ce a so shi, kamar aiki mai kyau da maganganu masu kyau da sauran abubuwa da suka tabbata Allah yana son su. Sannan Allah yana ƙi, kuma yana ƙin, yana cewa a ƙi wani abu. To duk abin da Allah yake cewa a ƙi, a ƙi shi, to a ƙi shi saboda Allah. Sannan akwai kuma so na sha'awa, zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati. An ƙawata wa mutane so na mata. Mutum yana son matarsa, yana son ƴaƴansa, yana son dukiya, yana son abinci, yana son kwalliya, yana son tsafta, yana son abin hawa da sauran so wanda yake na sha'awa ne, na rayuwa ne, ba za ka raba mutum da shi ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbiba ilayya min duniyakum dibu wan nisa'u. An sa min ƙaunar mata na a duniyarku da kuma ƙaunar jin ƙanshin turare. Sannan an sanya sanyin ido na shine in na tada sallah. Saboda haka soyayya tabbataccen abu ne a cikin addinin musulunci, amma tana da ƙa'idodi, tana da sharuɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya samu abu uku ya samu zaƙin imani: ya zama Allah da manzansa ya fi so fiye da kowa, sannan kuma ya zama yana son ɗan uwansa musulmi ba dan komai ba sai dan Allah, sannan kuma yana ƙyamar kada ya koma kafirci ta hanyar maganganu ko ayyuka ko ƙudiri, kamar yadda yake tsoron kada ya je lahira a jefa shi a wuta. To haka nan kuma za mu ga cewa akwai inda soyayya take zama hatsari har ta kai ga mutum ga halaka. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa minan nasu man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙen kishiyoyin Allah, wato su mai da wani abu kishiyan Allah, ko gunki ne, ko mutum ne, ko mala'ika, ko aljani, ko iskokai, ko ruhanai, ko mutanen ɓoye, ko aljanu, ko dodanni, ko kayan tsafe-tsafe da camfe-camfe ne. Mutum sai ya mai da su kamar Allah har yana son su, wato kamar yadda ya kamata ya so Allah. Irin soyayyar da zai wa Allah, soyayyar da za ta ja mutum zuwa ga bauta da tsoron kada ya maka wani abu, da fatan ka samu wani abu a hannunsa da ya baka kariya, ya baka tsari. Sai su juya wannan zuwa ga halittun Allah, suna ga za su iya yi musu wannan abin da Allah yake musu, har suke son su akan haka. Amma Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma masu imani sun fi tsananta soyayyarsu ga Allah, domin sun san Allah shi cancanci soyayya, shi ya cancanci a so shi, kuma shi ma yana so. Shi sa Allah ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah, Allah ma yana son su. Malam Ibn Qayyim ya ce wannan daraja ce mai girma. Malam Ibn Kasir ya ce ba al'amarin ka so ba, kai ma ana son ka. Da haka kenan soyayya ita ce ginshiƙin addini. Malam Ibn Qayyim ya ce addini gaba ɗaya rukuninsa soyayya shine kan tafiya.
Sannan fiffike guda biyu shine kwaɗayi da kuma tsoro, wato alkhawfu war raja wal hubbu. Yace gaba ɗaya addini a nan ya ƙare. Soyayya, kana son Allah, sannan kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa, sannan kana bauta masa da ikhlasi akan koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka mutum ya samu littafin Rawdatul Muhibbina, wato dausayin masoya. Malam Ibnu Qayyim ya kawo sunan soyayya kamar guda 60 a farko, sannan ya yi babi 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 babi, dalilin da ke sa a so abu da dalilin da ke sa a ƙi shi, da kuma soyayya har ta iyali, ta mata, da siffofin matan da ya kamata a so da wanda bai kamata a so su ba. Akwai siffofi na halaye, akwai siffofi na jiki. Domin yanzu mafi yawa mutane sun fi damuwa da mace a wajen siffarta na fari ko kyau ko tsawo ko gajarta ko kuma yanayin dirar jiki. Ba a duba ɗabi'arta da addininta da aƙidarta da asalinta. Wanda kuma mace in ba wannan ba ta da wani amfani. Kamar yanzu zaka ga ana ta cewa gyaran jiki, gyaran jiki, ana ta buɗewa mata wajen gyaran jiki. Ba laifi a gyara jiki, amma a fara gyara halaye, a fara gyara aƙida, a fara gyara tauhidi, a fara gyara mu'amala, a fara gyara halaye na gari da tarbiyya da mu'amala da zamantakewa mai kyau. Domin mace komai kyanta in bata iya zamantakewa ba sai kaga ta zama mummuna. Haka komai munin mace idan tana da halaye masu kyau sai ga ta zama kyakkyawa a idon mijinta. Ya yi bayani akan kuma irin siffofi na zahiri da mutane suke so, da auren mace mai kyau da amfanin haka da illar haka, da kuma auren mace mara kyau shi ma da amfanin haka da rashin amfanin haka. In kana buƙata ka nemi wannan littafi Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina na Ibn Qayyim, ko ka nemi Ɗauqul Hamama na Ibn Hazamin, ko ka nemi Ahkamun Nisa na Ibn Jauzi. Duk waɗannan malamai sun yi bayani ko sun fito mana da ma'anar so, inda yake da amfani da so da inda ba shi da amfani, da abin da ya kamata a so da abin da bai kamata a so ba, don ka yi waƙa ɗin akan ilimi kuma ta zama akan fasaha kuma ta zama mai amfani. Ba irin waƙoƙin da ake ba yanzu mafi yawa na shirme. Za ga mutum ya ce zai waƙa soyayya, amma kalma ɗaya zai ɗauka ya ta maimaitawa, sai ka rasa ma me yake so ya ce. Ya ma kasa gane menene so ɗin tukunna, menene soyayya, me mutum zai maka ka so shi, me rukunin soyayya, me sharuɗan soyayya, me siffofin soyayya, me yake ja a so mutum, me yake sa a ƙi shi, ya ake a riƙe soyayya a tafi a kanta dindindin, kuma ya ake yi ake auren soyayya kuma a kasa zaman soyayya. Duk za ka ji a cikin waƙoƙin babu fasahar da za a iya fito da irin waɗannan ma'anoni, sai dai ka ji ana ta shirme, ana ta kaɗe-kaɗe da raye-raye. Amma an ka bi abin da ake faɗa ɗin sai ka ga babu wani ilimi ko wani abu da ya ƙara maka na wayewa akan ma'anan soyayya da tafsirinta da ma'anarta da rukunanta da abin da ke wargaza soyayya da abin da yake riƙe soyayya da yadda ake maintaining ɗin soyayya har a shekara 100 kai da matarka amma kana son ta tana son ka, da abubuwan da suke wargaza soyayya ɗin su kawo fushi ko ƙiyayya ko rabuwa da sauran irin waɗannan abubuwa da ya kamata a ce masu fasaha suna neman bayani daga malamai domin su yi waƙa akan ilimi.
Na'am. Akramakallah, wannan ya ce matar da ta tafi yaji gida, hukunce-hukuncen aure suna nan a kanta ko kuwa sai ta dawo? Daga Abu Ɗanladi Dutsen Ma.
To an ce mace kuma ta tafi gida, ka kamata ya je a lallashe ta a dawo da ita. Idan bata lallasu ba ana jiran sai an lallashe ta, to sai a ci gaba da kai mata abinci da sutura. Ita kuma ta ci gaba da kula da haƙƙin cewa fa ita mata aure ce. Kasancewan ta yi yaji ta je gidansu bai ba ta dama ta dinga fita ba hijabi ko ta dinga fita ba izinin miji ko ta dinga yin abin da ta ga dama ba. Kuma dai a yi haƙuri a dawo ɗin, ko kai ka je ka yi haƙuri ka je ka yi biko, ko a je a lallashe ta ta dawo, ya fi sauƙi da ta zauna a gidansu.
Masha Allah. Malam, muna godiya ƙwarai da aka samu damar halartar wannan shiri da kuma amsa waɗannan tambayoyi waɗanda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana arziki da gane abubuwan da muka saurara da kuma aiki da su, amin. Duka duka masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan waɗanda suka taimaka domin kammaluwar shirin, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.